نعم.
Washtahada, ya shahada shi Abu Ubaida.
نعم، بعد ذلك من تلك الجراحة.
To kaji joninsa.
نعم.
Ya yi shahada a wannan jarahatin ciwon da iji, wato sara biyu suka yi, an gane, da shi da waye, da Utubatu da Ubaida, an gane. To kowa ya sari kowa da takobi, saboda haka kowa jiwa kowa ciwo. Sai Hamza da Aliyu suka karkata zai kashe Utubatu, suka ɗauko Abu Ubaida. To wannan ciwon shi ma kan a zo gida sai ya shahada, wai shine jarahat, ciwuka a jiki wanda aka soka, an ce an cire mata, an cire masa irkul haya, wata jijiya ce a nan ɗin mutum, in dai ta tafi duk jikinka sai ya tafi. Ita ce habal, ita ake cewa Allah da ya ce wa huwa aqrabu ilaihi min habalil warid. Wannan habalil warid din ita ce take ɗauke da gaɓoɓin mutum 360. To in ta ɗan yanku ko yaya, duk jijiyar jikinka sai ta kandare. To kaji inda take, ita ce ta ke bi nan, ka ganta nan wannan. Yanzu wannan aka tsinke wannan, kaga wannan in aka tsinke ta guduwa za ta yi can gun. Eh, to kaji dalilinta. Eh, na'am.
ثم تزاحف الناس.
Sannan mutane suka kusanci juna, wajen ya ɗau wuta, an gane.
نعم. ودنا بعضهم على بعض ودنا بعضهم.
Shashin su kusanci shashi, nan ga mutanen annan mutum 305, can ga kafirai su 1000, an gane. Karatun jiya da aka yi, an gane, kaga su manzo Allah su 300 ne da mutum biyar, kafirai su 1000 ne. Dawakan annabi uku, raƙumai 70, kafirai suna da doki 100, raƙumi 700, kaga abin hawa 800 na kafirai, annabi ko 73. Kuma ga azumi a bakin saƙon manzo Allah, ga tsananin rana, haka aka fuskanci wa'ancan kafiran, su kuma ga rumfuna, an gane, ga kayan abinci, ga zabiyoyi, ana kiɗa, ana shan giya, ana ihu, za a bushe la ilaha illallah. Na'am.
ورسول الله صلى الله
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan Uraisha, wannan rumfa da aka ba mu a filin Badar al-Kubra.
عليه وسلم ومعه أبو بكر.
Tare da shi akwai Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu.
فقط.
Su kadai, daga annabi sai Abubakar. Ka san na gaya muku mutum 305. Hamza ice ɗana manzo Allah kenan. Ice a cikin mu 300 da mutum biyar, zaɓi ɗaya zame ma odilan a bakin rumfa, shi za mu bari in an taɓa ka sai ya mutu. Sai ya ce Abubakar zo tsaya mu. Ai kaga an samu matsayi ko a ce dai ka kalli mutum 305 ka ce wa na zo ka tsaya mun, ai wannan ba ƙaramin girma ne da shi ba. Ko ba a ce ma wannan mai girma ba ne, kai ka san annabi ya san da shi. A taro da cewa na zo tsaya mun a nan, kai na ɗaba. An gama magana. Eh, Allah ba mu albarkar su. Na'am.
وهو يناشد ربه.
Shi annabi yunashi da rabbahu, yana shaida Ubangiji yana Allah yau kai mun alƙawari ba, ga ranar ta fito. Laqad nasarakumullahu bil badri wa antum azillatu, haka Allah ya ce a Qur'ani. Yace yan Badar wallahi zan taimake ku, ga ku yan kaɗan ne amma ni zan taimake ku. Kaga magana ta kare, su 300 da mutum biyar, mutum 1000 suka ruban musu, Allah ce zan taimake ku, kuma i taimake su din. Na'am.
ما وعده من النصر.
Abin da Allah kai mun alƙawarin nan na taimako, ka ce yau za ka taimake ni.
ويقول اللهم إن تلحق هذا الإساوة
Allah in aka hallaka wannan rinduna mu 300 da mutum biyar daga masu imanin nan, iyalan duk duniya ba masu imani sai wa'annan, mu kenan 300 da mutum biyar, kowa kafiri ne.
من أهل الإيمان.
Subhanallah, ka ji bayan sabai suke.
اليوم لا تعبد في الأرض أبدا.
To Allah in aka kashe mu wallahi shikenan ibadarka ta mutu har abada, magana ta kare. To da Allah annabi ne ya hararo wannan yake shaidawa Allah, Allah wa'annan in aka kashe mu yau to fa shikenan ibada ta lalace. To kaga waye jiwon ibada? Ba manzo Allah ba ne. Allah yake gaya wannan, yake ce Allah in aka kashe wannan isaba, wannan ƙungiya da muka fito taka ta la ilaha illallah, in aka ce yau babu su, to fa ɗaya a duniya ko ba mai bauta maka.
Kaga magana ta ƙare. Na'am.
ولما نظر صلى الله عليه وسلم
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kallo iga yawan mushrikai da ƙarancin musulmi masu imani, sai ya miƙe tsaye
كثرة المشركين وقلة المسلمين قام فركع ركعتين
yi sallah raka'a biyu.
وقال وهو في صلاته
Sai ya ce, shi yana cikin sallar tasa.
اللهم لا تخزني.
Ko riƙe wannan addu'ar. Annabi Muhammadu yana gama addu'ar sai ga Jibril ya zo masa.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya ce kana tsaye gaban sai ya ji abin da ka faɗa, ga na zo maka. Ya ce duk wani taimako za a yi shi, wannan addu'a ba ta yi hijabi ba tsakaninka da Allah, tana tafiya gun Allah ta ji. Shi yasa in wani bala'i ya taso ma sai ka yi sallah raka'a biyu, ka karanta abin da Annabi ya faɗa ɗin nan, sai ka miƙa Allah shi. Ana son wannan. Allah zai kalla kuma zai biya ma buƙata. To kaji yanda ya ce Allah me?
لا تخزني.
Allah kar ka kunyata ni, kar ka taɓar da ni. To kaji.
اللهم أنشدك ما وعدتني.
Na'am.
اللهم أنشدك ما وعدتني.
Yawwa. Allah ina shaida maka abin nan da ka alƙawarta min, in an roƙe ka za ka amsa, to ina roƙonka.
ولما كان في قريش
Da ya kasance a cikin rumfa, tare da shi akwai Abubakar Siddiqu.
ومعه صديق أخذته صلى الله عليه وسلم سنة من النوم.
Sunnatun minan nawmi, yana ciki shine kumanda Annabi. Sai ya ce ai za a yi. Sai sunnatun minan nawmi a kazahu, sai gyangyaɗi daga bacci iri Annabi yana kan kujerarsa ya haka kawai sai ya kama bacci. Kuma ga can bala'i ya kai bala'i, kumanda kuma yana bacci. Haka ka koya ya azan Annabi akwai gata a gun Allah, ka fito filin yaƙi kana bacci. Na'am.
ثم استيقظ
Sai Annabi ya farka,
متبسما
sai rinka murmushi yana dariya.
وقال أبشر يا أبا بكر.
Yace Abubakar kai bishara, ka bai mayaƙa bishara.
هذا جبريل.
Wancan Jibrilu ne gashi nan.
على ثناياه النبو
Naƙa'u akan haƙoransa na ga wata irin ƙura.
أي الغبار.
Ai gubarun ita ce naƙa'u ɗin, ƙura kenan, wato na ga wata irin ƙura a bakin Jibrilu.
ثم خرج من باب القريش.
Sai Annabi ya fito daga ƙofar wannan rumfas.
وهو يتلو سيهزم الجمع ويولون
Yana karanta wai walluna dubur. Haka Allah dama faɗa Ƙur'ani. Sai hu zamul jam'u wai walluna dubur. Sai hu zamul jam'u da yana karanta wannan. Dokunan nan guda uku da dawakan da raƙuman nan guda 70 sai suka rinka tsalle suna dara suna rawa. Ina cewa sai hu zamul jam'u, yau za mu ruguza wannan rundunar, wai walluna dubur, su ba da baya mu bi su a guje. Sai dawakan suka rinka tsalle, wata wakila ma aka ce dawakan guda uku sai suka rinka haka da kofatansu suna kyarta wuta. Su uku ne fa dawakan kawai, kuma ga doki 100 can raƙumi 700. Amma su kansu dawakan ba sa shakka wa'annan mutanen, ko ba haka ba? Shine Allah ya rantse ce wal adiya ce babahan fal muriyati qadahan fal mugirati subhan fa asarna bihi naqa'an fa saban nabi jama'an. Me gaba? Innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala zalika wa innahu lihubbil khairi. Haka Allah ya ce. Allah ya rantse wal adiyati dhabahan, Allah ya rantse da dawakai masu gudu suna haki, falmuriyati qadahan, masu kyasta wuta da kofatansu. Wai haka din da suke ana riƙe linzamin ku sake mu mu fada musu. Eh, haka doki ya gano taimakon Annabi yaya ya mutum mai hankali mai ilimi. Wannan fa dawakai ne Allah ya rantse da su. Doki, doki, ka san dai doki, to Allah ya rantse da shi. Ka gane? Kuma ice masu kyasta wuta da kofatansu, fa saban nabi jama'an, masu kutsawa cikin tsakiyar taron yaƙin. To kaji bayan da Allah ya ce su kutsa tsakiya, fa saban nabi jama'an, su shiga tsakiyar abokan gaba. Su uku, doki 70, amma ga abin da suka yi. Allah ya sa mu dace, Allah ka da ganar da mu. To kaji.
وأمد الله المسلمين.
Sai Allah ya daɗi musulmai, wato ya ba su madadi, shine ƙari.
ألف من الملائكة.
Kaji sai ga mala'iku 1000 Allah ya kawo taimako, ya ce da Jibrilu a jiya ga annabi ga mala'iku nan 1000 ba su taɓa sauka sun ce wani annabi yaƙi ba sai a yaƙin Badar kubra, ga su nan. Ɗaya kenan.
ثم صاروا و3000.
Sai Allah ya ce ga guda 3,000 nan ma a kai masu su koma 4,000.
ثم صاروا 5000.
Allah ya ce kai su koma 5,000 ma su zama mara. Sai ga mala'iku 5,000 sun wa annabi rumfa a sararin filin Badar kubra. To yaya? To ai kaga da Allah kuma wannan dama du'a alqur'ani ce, aya alqur'ani ce mai tsarki. Mala'iku 5,000 Allah ya turo da annabi Muhammad sai ta yashi yaƙin Badar kubra, ba su taɓa sauka. Annaba wannan ai duk sun yaƙi a baya. Annabi Musa ya yaƙi, an gane, Annabi Ibrahim ya yaƙi, annabi Ilyas ya yaƙi, duk annabawan nan sun yaƙi masu dama. Annabi Dawuda ya yaƙi sosai ma, waƙatala Dawudu Jalut, haka Ƙur'ani ya ce ko a yaƙin ne kuma su 124,000. Ka ji ba? Kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma asabirina. Haka suka ce dama, suka ce to da yawa mutane kaɗan za su rinjaye mutane da yawa, suka ce amma bi iznillah. Kuma haka aka yi, suka rinjaye mutane da yawa. To ga annabi Muhammad ma alaihi salatu wassalam, su nawa ne? Su 300 da mutum biyar. Ka san ana haska ma kai mai sauraro ka ji gwagwarmayar da annabi, mutum 1000 kuma abin hawa a ce 73, nasa abin hawa 800. Yaya ko abin hawan nan suka to suka rufo a guje, yaya za a yi da su? Ai ka san za a yi gumurzu. To sai ga taimakon mala'iku 5,000. Me siman mala'ikun?
وكانت الملائكة
To mala'iku su ta kasance kuma
لا تعرف كيف تقتل الآدمي آدمي.
To kaji mala'ikun da aka turo su 5,000 ba sanya za su kashe mutum ba, saboda su to ai su ba su iya yaƙi ba.
آدميون.
Kawai an turo su gashi nan, annabi ba su umarni ya za a yi yaƙi. To tsaya ka ji abin da Allah ya ce musu.
فعلمه الله تعالى.
Sai Allah ya sanar da su maɗaukakin sarki da ayar Qur'ani da Allah yake cewa
بقوله وضربوا فوق الأعناق.
To ku mala'iku ku rinka dukan saman wuya na Allah ya san makasa. Shi ne je ku daki saman wuya, ai nan ne kat, ai ko duk wanda aka tsinke man nan kuma ai ba wani saura. Sai kuma me?
وضربوا منهم كل بنان.
Banan, ko ɗauki kowace gaba, shine banan, gaba kenan, kowace gaba ku dake ta. Ma'ana an ce gaba ka gana yanzu nan gwiwan nan in ta saro ai kaga fita za ta yi, gaba fita za ta yi. Allah ya ce to ku daki wuya da kowace gaba. Aka gibe mala'iku, wannan umarnin mala'iku ne aka ba su. To
أي كل مفصل.
Eh?
أي كل مفصل.
Ai kowace mararraba, mararraba, na'am.
وكانوا يعرفون القتل.
Ka ce to muna gane kisan mala'iku idan sun yi ta me?
من قتله.
A shi ne muna gane kisan mala'iku idan sun yi.
بآثار سود سود الأعناق.
Sudin. Da gurbin baki a wuya. Idan sahabi wa kafiri haka kawai sai ya ganin hayya baki tuni sun cire wuya. To sai ya gane wannan ba ni ne ba, mala'ika ne ya kashe. A ga mala'iku ne suke kisan. To kaji tannan suke gane cewar wannan kisan na mala'iku ne, saboda su takobinsu kaga da azaba a jiki, suna fille wuya sai gun ma har ya ƙone baki, sai a ga mutum kawai a tsaye haka bai faɗi ba. To da kafiri dama sai kafiri haka sai ga kan a ƙasa, kaga magana ta kare. Waye kashe? Mala'ika. Shi mai kisan ya san ba shi ba ne, amma sai a ce kai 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 kisan. Ka gane ladan kisan sai a bai wannan mayakin da ya kai sara. Su mala'iku tun da ba lada suke buƙata ba, su ba sa son lada. To me za su yi da lada? Su mala'iku ba sa shiga aljanna su ji daɗi, ba sa shiga wuta su ji zafi, su ba ruwansu da wannan. Duk nan wanda ya yi aikin alkhairi in ya shiga aljanna, mala'ikun Allah ku zama sabis ɗinsu.
Su sabis ɗinmu ne mala'ikun nan daga gani, yaranmu ne a cikin aljanna. Allah mu za mu ce ku yi kaza ku bar kaza, su ce to to. Eh, Allah ya samu dace. Ai sai ake ta neman dacewas. Eh, na'am.
والبنان.
Eh.
نعم، والبنان.
Wal banan.
اي، والبنان.
Da gaɓoɓi gaba.
وعن ابن عباس.
An karɓo hadisi ga Abdullahi dan Abbas.
لم تقاتل الملائكة.
Mala'iku ba su taɓa yaƙi ba.
إلا يوم بدر.
Sai wannan rana ta Badar.
وفيما سواه.
A cikin waninsa.
كانت عددا ومددا.
Sun kasance adadi da kuma daɗi. Aka ba shi 1,000, aka ba da 4,000, aka ba da 5,000, amma a 5,000 suke. An gane? Ba a cewa ga 1,000 ga huɗu nawa kenan, biyar ga biyar tara, to ba wannan ƙirga ake ba, 5,000 kawai. Kasan shi sa ake cewa akwai wa'anda karatu ike nuna cewar wallahi sai fa an yi gyara a karatu mana. Wato karatu daban gane shi daban. Can da Allah ce fanki ma tsabal kun minan nisa'i masana, sai wani ce wa bibi za a yi bibi so ka gane wa thulatha, sai ya ce da uku uku so uku kaga tara, can ga bibi so biyu, in ka haɗe nawa kenan? 13. Waruba hurhudu so huɗu. Kaga bai ma fahimci karatun ba, wai shi a fahimtarsa wannan wawun adafin ai magana yake da da da, to nan cire daɗin ake, wawun da ake jefar da ita sa thumma ajiye ta ake buɗe ba. To ka gani, shi yasa akwai karatun da in ka zo yin sa sai kai abin nan. Wancan karatun kuma ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi wamsahu bi ru'usikum, sai suka ce wa arjulakum ila al ka'abain. Wai su wa arjula din ma ita ma shafa za, tunda Allah ce wamsahu bi ru'usikum, wai sai ce wa arjulakum, wannan waw din da kuma shafa kafa. Shi za ga kawai mutum sai ya ɗau karatun da ba karatu ba, wai da ya shafa kai sai haka sai ya tafi ya sallah. Dan Allah annabi ya wanke kafarsa kai ka zo ka ɗauko karatun da babu shi. To me amfanin hadisin da ya karanta? Babun alwallan manzon Allah, babun sifatin sallah, me amfanin sa da ya karanta ba kai aiki da shi ba? Ai kamata in kai karatu kai aiki da shi. Amma wani akwai karatun da dole ko an ko an so sai an cire shi. Allah na tuba kan in ce wa me.
Ƙara lafiya.
Allah to ai dole sai akwai inda sai an cire ta. Inna Allaha me gaba wa mala'ikatahu, to wannan wawan adabi din ba cire shi ake ba.
Wa mala'ika.
In ka ce inna Allaha wa mala'ikatahu, Allah da mala'iku sun yi tasawa daidai, bai fi mala'iku ba su fi shi ba. To wannan waw din ta shiga nan, ba sai ka cire ta ba.
Na. Dole ma.
An gane ko ta ɗauke? Na'am. An gane. To kaga tilar dole sai an yi me? Eh, a ɗauko can. Na'am. To kaga tilar dole sai an yi me? Sai an dole sai ka cire abin da baka so ka cire shi. Akwai karatun da dole malamai sai ku ne wa mabiya adalci. Rashin yi musu wannan adalcin a nan ake samun matsala. An gane. Yanzu kaga in ka shigo da wannan, ka shigo da mutane ta'adin da ba haka yake ba. Kawai saboda kai malami ne ka yi nahawu, to nahawun me? Allah nahawun me? Nahawun da yake jagwalgwala karatu ma? Ka rena babanka, ka rena babanka, ka rena abokinka, ka rena makocinka, kowa rena shi kake yi. Duk gashi nan mun gani.
Ƙara lafiya.
Sa malam nabi yake cewa ku yi dan saisa saisa.
Na.
An yi za a yi ana yi. Ku tsaya iya nan. Ce ka ku ce ku daina gota nan, saboda ka yi karatu gun malami sai ka ce kafi malamin karatu. Saboda kai ka shiga wai zamaniya. Shi yasa ma ni ka ji ma ana magana sama.
Allah ƙara
To ai ni kawai ni na san matsayinsa.
Na shi.
Wallahi raina iyaye sai ka kalli mahaifinka ma ka rinka ganin jahili ne. Ka ji ba?
Gaskiya ne.
Malaman unguwa sai ka rinka ganin duk ba su iya sallah ba. Ka tsallake nan masallacin sai ka tafi can ka je kai sallah. Wannan malamin shi ɗau babu kai mata huɗu ba aka sa mata suna. Yau kuma ka girma ka je a je a tambaya unguwannin ma ka ji tsofaffin malaman unguwa duk ba su suke iyayen mu huɗu ba ba. Kuma sai ka zo ka rena ka rinka ganin jahili ne, wai jahili ba. Wanda kuma addinin musulunci ma bai tafi wannan karatun ba. Annabi Muhammadu Akwai sa'ansa? Wallahi in mai furfura ya to kaucewa yake ce zo ka shige. Sai ka shige zai shige don girmamawa. Ai an so kai koyi da shi annabin ne. Haka ake so kai. Amma baka wancan koyin ba ka zo ka da malmala abu malam ka rugurguza abu. Inda Allah ka ɗawa ba abin gidansa ba ka ɗora shi. Bisa dole malamai sai su ne wa mutane adalci, su ne wa masu biyayya gare su adalci. Ko ba haka ba? Dan shi ka'idar karatu duk yanda ka ɗauki malami duk girmansa in ya kauce hanya ka rabu da shi. Shine ka'idar karatu. In ka bi son ransa to an samu matsala katuwa. Ba karama ba, Allah ka raba mu da wannan. Yasa kullum ko ne gaya musu nake ko kuskure aka je ai sauri a ga yanzu zan gyara shi. To ai shine karatu. Sai a gyara. Gyaran nan zai taimaki na ƙasa da kai da yawa. Amma ka yi ɓarna ka ƙi gyara ta, wancan saboda sanka da yake ɓarna zai yi. To yaya? An ɓaci ko ba ɓaci ba? Mai amfanin wannan ba da wani amfani, ka je kuma Allah ya kama kai ce wane da wane duk ka sa su hanyar da ba haka na ce ma ba. To ya za ka ce? Shi ɗalibin yana algafarta malam ya haka. To shi kuma Allah yana ce ai wala tadhara wa zaratan wuzara ukura. Haka Allah zai ce ma wance ka bi shi akan sabona ba. Ba na ɗaukar laifin wannan bi wannan ba ka bi shi akan wancan kai zanwa. In malami zo ma da abun da bai daidai ba rabu da shi. Ɗauki abin da yake daidai kai aiki da shi. Shine ka'idar karatu. Ba an samu dacewa ba? Allah ka samu dace. Na'am.
وكانت سيماهم يوم بدر.
To alamomin mala'iku a ranar yaƙin Badar da inda ake gane su da suka zo da rawan na'am.
نعم إيماء.
A'a, al'ama'imu sun zo da rauna koraye a ranar yaƙin Badar.
نعم أمائم بيد.
Allah ya ce duk su 5,000. Allah ya ce rawani za ku yi koraye ku je gun annabi da su. Suka yi rawani koraye suka zo gaban annabi suka ce ga mu Allah ya turo mu taya ka yaƙi. Ya ce mu daki wuya mu daki gaɓoɓi. Kaji. Amma alamar su annabi da ya tsaya igansu duk sun rufe filin yaƙin Badar. To kaji taimakon da Allah ya kama su. Na'am.
ويوم حنين
Haka ranar Hunainu kuma sun zo da rawani
أمائم خضر.
hudurun ko na'am.
أمائم خضر.
Wato wancan to to wani baya wanne ka ce?
خضر. بيد.
Bidun yawwa farare farare a ranar yaƙin Badar sun zo da ama'imu bidun farare. A ranar wancan yaƙin wanne ne?
حنين.
Yaran yaƙin Hunainu ranar da aka fafata kenan. Hunainu a nan annabi ya kashe Ubayy bin Halfin.
خضر.
Shi kadai annabi ya taɓa kashewa a kafirai. Duk wanda ya ce ma annabi ya kashe wani kace a ɗaya ya taɓa kashewa. Shi ne Ubayy bin Halfi. Shi ya kashe. Dama ne muku tarihinsa a baya ba sai na maimaita shi ba. Yawwa eh yawwa. Ehe.
وعن سهيل بن حنيف
An karɓo ga Suhail ɗan Hunayfin ga babansa ya ce
عن أبيه قال لقد رأيتنا يوم بدر
wallahi na gan mu a ranar yaƙin Badar.
وإن أحدنا يشير بسيفه
Ɗayanmu zai nuni ya takobinsa haka zuwa kafiri
إلى المشرك فتقع رأسه
sai kan kafirin ya faɗi ƙasa ga barin jikinsa.
عن جسده قبل أن يصل إليه السيف.
Tun kafin takobin ya sadu kan jikin kafirin. Kamar da na gaya muku ɗazu, ta nan suke gane cewar mala'iku ne suka kashe ba su ba ne, amma ladan kashewar sai a baka kai sabon. Eh, na'am.
ولما التقى الجماعة
To lokacin da jama'ani ƙungiya biyu ta haɗu, ga ƙungiyar Lata da Uzza da Hubal, ga ƙungiyar La ilaha illallah, shine ƙungiyar manzo Allah, aka haɗu ga su ga su. Na'am.
تناول رسول الله صلى الله عليه وسلم كفا
Me min al-hasbai.
من الإنسان الحسباء.
Hasbai. Yawwa, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya karɓi dokin Marsadul Ganawi. A wata ruwaya dokin Zubair bin Awwamin, a wata ruwaya dokin Amru ibn Ma'ad Yakriba. Dama dawakan uku ne, waɗannan su ne masu dawakan. Annabi ya karɓi dokin saboda ga waɗancan kafiran ga annabi. Mun ji ana cewa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama.
Shi yasa sai annabi abu sai Allah ce ni na yi ba kai kai ba. Dan Allah ya nuna girman annabi a gunsa, kuma gashi aya alqur'ani ce. Ka san wato shi qur'ani aka ce Allah ya faɗa ba ja in ja ba musu. Shine a gunka shine a gona. To shine annabi karɓi wannan dokin. Yadda mun tafi ɗaya minal hasba'i daga tsakoyi, wato damƙar ƙasa dokin ya hau, annabi in zarya a kansa sai haka zai ɗebo wannan ƙasar. Amma nake gaya muku sirdin da manzan Allah yake kai sai ita fullu kamar zai kada annabi. Sai sabon zai subhanallahi, ashe annabi zai ɗebo ƙasa hannunsa ba zai kai ba, sai sirdin ya ce mu je raka ka.
La ilaha illallah.
Ya raka annabi na dan uwa, sai aka ga ya da annabi. Eh, shi da annabi ke gaya mace sirrin ne ce mu je in raka ka, ya raka na ɗebo ya da ni kai. Sannan annabi ce shahatul wujuhu, fuska ta munana ina watsawa, sai Allah ya ce ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Sadda kai jifan ba kai kai ba, ni Allah ne jifan. Kuma a zahiri waye jifan? Amma a baɗini fa Allah ya ce ni na danka ne jifan ba, ba kai ka danka kai jifan ba. To kaji, to wanda zai abu Allah ya ce mu muka yi, ai an gama. An gane, an yi sulhun Hudaybiya, annabi haka yi da hannunsa, mutum 1,800 suka ɗora hannunsu akan tafin hannun manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Abubakar ya ce wallahi da ya haka da hannunsa ko haka ban ga yayi ba. Mutum 1,800 kowa ga hannunsa ya tsiri akan hannun annabi. Kuma da annabi zai ɗora ɗaya hannun sai haka da hannunsa, kawai aka hannun ya tafi, sai da ya kai ƙarshen hannun sai ya ce ga hannun Usman bin Affana, sai ya ɗora a kai. Sai Allah ya ce yadda layi, Allah ya ce to ga tunda ka ɗora ni kuma na akan naka.
Allahu akbar.
Kaji ga hannun annabi a sama da ƙasa, Allah ya ce to ga na akan naka, sai ya ɗora hannunsa shi Allah akan hannun annabi Muhammad. Ko mun san Allah ba hannu irin wannan ba, na kun kwaikwayo ne. Amma Allah ya ce dan ya nuna wa annabi, ya nuna duniya Allah ya karɓi manzo Allah. Kuma Allah shi kansa Allah ina ji da annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. To ba dole mu ji da shi mu so shi ba. Me shi ga inda yake masa yayi abu ce gashi na yi. Ai wannan abun ba ƙaramin jiji da shi ba ne. Kai dai abu Allah ya ce ni ne ba kai kai ba, ai an gama magana, an gane ai. To ka ji dalili. Mubaya'a ta cika ko bata shiga ba? Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina izi bai'unaka tata shajarati fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatahan. Haka Qur'ani ya ce. Kaga me Allah ya ce? Izi bai'unaka, na yadda da su sadda suka yi ma mubaya'a.
Na'am. Allahu akbar.
Kaga wannan su annabi suke mubaya, sai Allah ya ce to na yadda tunda sun maka mubaya, ni kuma na yadda da sabon. Sai laqad radiyallahu a nan ta sauka anil mu Allah ya yarda da mu'minai idhi bai'unaka sadda suke mubaya'a da kai, ni kuma sai na ce to na yarda da su. To kaga wannan ma sulhu da wannan aka yi sulhu da biya yardajin Allah ne, sun sami yarda ne saboda riƙe annabi da suka yi. Ba dan sun riƙe annabi Allah zai kula su. To shi yasa kullum ake so ka riƙe annabi dan Allah ya kula ka. In ka riƙe annabi to zaka samu kula Allah, amma da ka rabu da annabi Allah rabuwa zai da kai. Kai dai kai ta bulun bituwarka, kana shirme, kana ganin ibada kake nan ko Allah sai yake an kama ka ne. Allah ai duk wanda ya taba annabi to Allah ya taba. Duk wanda ya taba manzo Allah, Allah ya taba. To ai waye halicci annabi? Waye bashi darajarsa? Waye bashi matsayin? Waye bashi girman? Waye bashi hasken? Waye ce in ba shi ba addini, in ba shi ba musulunci? Cikin magana ta kare. To shi ne komai. Kaga magana ta kare. Shi yasa kullum mu tunanin mu dama ya zami mu riƙe manzo Allah. Kullum tunanin mu kenan. Allah ya kara mana ƙauna annabi. Na'am.
فرمى به في وجوههم.
Sai annabi ya jifa da wannan ƙasar a fuskar su.
فقال شاءت الوجوه.
Sai ce shahatul wujuh, fuska ta muna na yau.
فلم يبق المشرك إلا دخل في عينيه.
Ba wani mushriki su dubu sai da ƙasar ta shiga idansa. Dan Allah ka ji.
Annabi fa haka ya kawai watsa ta.
Sallallahu alaihi.
Mutum 1000 kowanne sai da ƙasar ta shiga idansa. To wannan hannun irin hannu ne?
Na'am. Ina.
Saboda Allah yanzu ko nan na dangi watsa na can ma bai san na yi ba. To Allah bare mutum 1000 fa, kalli mutum 1000. Kuma a filin yaƙi. Kuma duk silken da suka sa a fuskar sai da ƙasar ta kutsa, ta shige silken, ta shiga ido, ta shiga hanci da kunne da baki. Sannan manzo Allah ya takabbara suka gigice, annabi ce ga ku ganan ga su. Sannan baka dira musu. Ji kake kat kat kat, musulunci na ɗaukaka, kafirci na ƙasa.
La ilaha illallah.
Me yasa ake cewa Allahumma izzal islam wal muslimin, Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Ai shi a nan annabi wannan addu'a ai. Allah ga musulmi nan, Allah ka buwayar da su da musulunci. Kaga magana ta gare. Na'am.
ومن كريه منها شيء.
Sai da ƙasa ta shiga bakinsu da hancinsu.
فانهزموا وقتل الله من قتل من صناديد قريش.
Man ƙatala. An gane, suka ruguje, suka razana, suka firgita, suka fita a guje. Wa qatalallahu man qatala. Allah ya kashe wanda ya kashe a wajen. An gane, min sanadidil Quraish, daga sadaukan quraishawa. Duk wani kafiri in dai ya amsa sunansa kafiri, in da ya je Badar wallahi bai koma gidansu ba. Abu Lahabin na taɓa gaya muku, sai ce in an je yaƙin ka a kashe annabi, a kamo shi a kashi ka ba a ɗaure shi, a tambaye shi me yasa ya rikita alloli. Wai sai Lata da Uzza kace wai me yasa aka rikita su? Da bala'in ya bala'in ya ga wuta ta kai wuta, kawai ƙarar ta kubba ake ji da mashi, sai fita a guje. Yaro ƙarami bishi yana zuwa gun matarsa Ummu Qabiha, wannan fitinanniyar matar, yana ce mata kai kin ga yaro ƙarami?
Allahu akbar.
Ta ce ya aka yi? Ce kai ai wannan yaro ai ba zai kasu ba. Wai manzo Allah mu da muke so a kawo, kin ga yanda wuta ta sama ta ƙasa take tashi, yana rumfa ma sai ake cewa nan za ku shi bai ma shigo ba, bari a kama shi.
Sallallahu alaihi
Kaji ba wannan Allah ya turo mala'iku 5,000, ya za ka yi da wannan? Ai ba da za ka yi da shi.
wasallam.
Yana gama sai yaron ce au ka gama, ashe kai matsoraci ne. Yace kai ka san annaba matsayina? Yace na san kai wan babansa ne, baban ku amma kai mikiyinsa ne, kafiri ne kai, sai da Allah ma tsine ma albarka. Kaga ya goranta masa, na yadda kai wan mahaifinsa ne, amma Allah ma ya tsine maka, yake tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasaba. Na rantse da Allah da aka haifi annabi ya ci da mutane da kyautar raƙumai da kyautar raguna da kyautar dawakai a ranar sun fi 5,000.
Allahu akbar.
Da ka zo ka me ka zo yi? Munna ga ɗanka, sai ce a bashi raƙumai 5, amma ƙarshe ɗan wuta ne.
Allahu akbar.
Saboda wannan ranar kawai murmuna da annabi. Tana ficewa ranar sai zan ce ai wannan yaron yayi abubuwa, duk gumaka sun girgiza, Ka'aba ta girgiza, kwana uku duk gumakan ciki sun faɗi. Sai ya ce to mu da mun saka nema da wuce saboda shi ba. Ashe sai faɗi kalma akan annabi. To tun daga ne ya fara kin annabi har ya koma ga Allah. Shi yasa Allah a zamanin manzo Allah, Allah bai faɗi sunan wani kafiri ɗaya a Qur'ani ba sai shi kadai. Yace Allah Allah haka ya zo ne annabi, kai ka ji ba. Wai yana ganin ai gidansu ɗaya, ka san an ce ido a kare na, ya ce wannan nake gani yau da kullum.
Wannan ya samu gani.
Shi ko bai san annabi ba a taɓa shi ba, ya zo yana ce ma to abin da za mu gaya ma wannan aljannar da take sa kaza, sai Allah ya ce aji ne je ka.
La ilaha illallah.
Ka ce tabbat yada abila, hannun da yake nuna annabi da shi ma da Allah ya faɗi tabbat yada, ba shi ne ya da ba hannun kenan ba.
Abila.
Allah ya ce mun tsine ma albarka da hakan da kake wa annabi. To a za ka taɓa annabi Allah ya ƙyale ka. Wancan ba amunsa ne ma, babansu ne da baban manzo Allah, amma Allah ya tsine ma albarka. Kuma ba a faɗi kowa ba, duk su Abaja ɗin nan ba faɗe su ba, saboda me? Ba su zo gaban annabi su nema wannan abu, suna dai kulla makirci a cikin, kuma Allah ya ce makaru wallahu khairun makirin.
Allah.
To magana ta kare, kun kulla na kulla.
Akiri. Allah ya
Haka Allah ya ce kun kulla annabi, shi kuma Allah ya kulla muku. Shi ko wannan zuwaye kai, wato annabi akwai haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi sa ice da annabi fa Abu Lahab ba zan haɗa katanga ta da kai ba. Wai annabi ke ga wannan magana, ya ce ni a sai gidana kawai in tashi, ba ka da gado ba, haka ya ce da annabi, ba ka da gado, babanka kana wata 2 ya mutu. To kaga shi yana zai kiwo annabi ina faɗa masa, shi kuma annabi ba a yi maganganci. Shi sa da shi da ‘ya'yansa kuma kai annabi fa da ifito sai ce Da amminsa Abu Talib ya ce baban Sayyidi Ali kenan, sai ce amina ko in juya ƙofa ta ce a ba inda za ka, nan gidan ubanmu ne, in ji Abu Talib.
La ilaha illallah.
Ya ce da ni da kai da babana da babanka da ni uwa ɗaya uba ɗaya, in ji Abu Talib. Ya ce ni shaƙiƙin babanka ne, wannan gidana ne, ba na so na ban ma.
La ilaha illallah.
Ni ba gado na ba ne, tunda ya ce kai baka ga to ni na baka na gada. Sai Abu Talib ya ce Abu Talib na ji kana cewa za ka sai mana da gidan naka. Isiya ibada kuɗin ya haɗe wa annabi su gaba ɗaya.
La ilaha illallah.
Annabi sai ya ga shi Abu Lahab ya tafi can ƙarshen Makka, can bayan kwarin, ga Safa ga Marwa can, to can bayan Marwa bai koma dan bala'i, wai saboda kai haɗa katanga da manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Wannan da suke kin annabin ai bayan suka fara ba, ai tun wancan lokacin dama da ba ga wannan ba karewa kaga mutum ya ce wai ba zan haɗa katanga da annabi ba. Annabi ka samu rahama ta katanga da kai ka ce baka so, akwai bala'in da yafi wannan?
wasallam.
Annabi da igangaro iga shi kaɗai ne kwal a kwarin, sai ya ce da Abu Talib ice kar a rinka ganin mun kore baba daga gida, ice kar mu da shi, wace irin zuciya ce da kai haka ta tausayi, kar mu da shi, mutumin da baya son ka. Sai ya je ya ɗebo gardan kafirai su shigo gidan annabi fa, ga annabi a tsaye, ga Khadija, kawai sai ta ga mutane a kanta. Kaga wannan ba karin bala'i ba ne. Sai ce ai Amina ko dai a ƙyale shi sai mu canja kofas. Annabi ya matsa sai an dawo da shi, shi abin da annabi yake so baya so a hargitse, kuma sai da aka hargitse dole Abu Talib ce ka rabu da shi, ba wani mutum da zai kika maka so shi kowaye shi, in ji Abu Talib baban sai dai Ali haka ya ce. Me yasa ga wasu mutanen ana ta magana kan Abu Talib, Abu Talib, Abu Talib, ba a taɓa samun wanda ya so Annabi Muhammad ba a wannan zamanin kamar Abu Talib.
Sallallahu alaihi wasallam. Ke.
Duk wani wanda zai gaya ma faɗa yake yi. Wallahi in ka ga yadda baban Sayyidi Ali ya so annabi, ya so shi, ya so shi so irin wanda baka zato manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum annabi yana jikin sa haka, kai har a mayafi ɗaya suke kwanciya da manzo Allah. To yaya ba zai ci abinci ba sai annabi ya ci, ba zai sha ba sai annabi ya sha. Yace da matarsa Fatima binta Asad baba Sayyidi Ali ce ke wannan faɗan ya fi ƴaƴan da kika haifa. Ta ce wallahi ni ma na sani, ai ina son su fiye da ƴaƴana. Sai suka yi alaƙa da shi da ita, saboda mai ita ma ta goyi da bayan san annabi. To ka gani, to ka ga tilar dole mu yanzu al'umma annabi ba tilar dole mu rinka gano irin waɗannan abubuwan ba. Dama can ga su nan an san su tun a baya, an ga irin ɓarnar da suka yi. Ka gani? To yasa duk irin waɗannan mutane ne wasu iri. Wallahi yaro ƙarami ya ɗau taɓarya ice kai da kake cewa kamo annaba ka Ka'aba, ka gudo ka zo gun mace kana bata da kan ya ce mai ido ki kansa da taɓaryar. Matarsa Ummu Qabiha, an gane, ike mata warta, akwai dama rami a baya irin katon ramin nan. Kan ka ce me za ta wai irin guduwan nan ifalli kafar ta idiki kanta nan sai ta faɗa cikin ramin. I tsalle idiki Abu Lahabin i cilla shi wannan ramin, shi ma i gangara ya faɗa. Shikenan ya ɗauko doki kawai da filin. Annabi ya ce daga ina kake? Ce ya Rasulallah wallahi ai Maka ma naje. Ce Maka ana wannan din Makan fa, Maka da Madina kamar nan da Kaduna ne.
La ilaha.
To ka ji ba, kamar nan da Kaduna. Amma sahabi ya ɗau doki ije ida ana yaƙin ba tashi ba. Yaya?
Hai.
Dan ya faranta manzon Allah rai. Kuma ya zo ya ba da labarin ya ce ai aminka nabi. Ya ce Abu Lahabi ka same? Ya ce ya ci duka, ina jin ma ya mutu daga shi an matar tasa.
Ah, lafiya.
Annabi ce to masha Allah, zo isha fa kansa, Allah ya ma albarka, a ci gaba da yaki. Kaga magana ta kare. To wanda Allah ya tsine masa albarka, to shi sa duk wanda kaga yana kin manzon Allah ko, to wallahi irin waccan makoma ce tasa. Da a ce wahayi yana sauka, da kajin da wahayi zai tsine wa'annan mutanen, wallahi sai kaji Allah yana tsine musu albarka. Dan ba wanda zai taɓa annabi ko ya taɓa janibin annabi Allah ya ƙyale shi, Qur'ani yana sauka, ai ba zai ba, ba zai ba. Allah ka tsare mu. Na'am.
Wa usira man usira min ashrafi.
Na'am.
Na'am, wa usira man usira min ashrafi.
Aka kama waɗanda aka kama daga madauka sai ka gyara. Aka kama waɗanda aka kama. Wancan ya ce Allah ya kashe waɗanda ya kashe. An gane? Kuma aka kama aka ribaci waɗanda aka ribata, ma'ana aka kama su. Annabi a yaƙin Badar ya kashe mutum 70.
Ya kama mutum 70, ya ji mutum 70 ciwo, 70 uku nawa kenan? 210.
210. Haka ne.
Haka ne.
210, na'am.
To haka annabi ya musu. Su 1000 ya ci ganimar 210. Duk gasu ya sakale su. Gasu a kwankwance. Su ko annabi mutum nawa aka ce? Mutum 15 gasu nan zai kawo. 14 ma aka ce. Ansaru kaza, muhajiri na kaza. Su kuma 210. Kuma waɗanda aka kawo kaga akwai ɗan uwan annabi. Akwai Abbas. An kama shi a yaƙin, ka ji ba. Kuma tuntuni ke cewa ammi kakka bari a kama ka a yaƙin. Yaƙin nan ba za a sha ban azo. Sai ce ai ba komai. Amma shi an ce matarsa Ummu Falal, babu Falalu ɗan Abbas. To wannan ita da mata musulunta. Kullum tana ce ba kai da amman kai da ɗanka da mahaifinsa da kai baba ɗaya kana kallo in nan kafiran sun rufan masa ko ku dan wannan ba kwa kishin sa ba, sai ce za mu musulunta ne. To ija aka kama shi. Kaji ba? Dama da zai to ya ce in an kama shi Abdullahi dan Abbas da Falal dan Abbas da Kusama dan Abbas ƴaƴansa ne ba wa'annan. Sai ce in an kama ni a gun yaƙi kai a baka kaza, wai gado ma ya raba musu. Ai shine da annabi ya ce masa to kowa zai fanshi kansa. Kai fa sai ce ai ni ban da kuɗi, sai ce kuɗin da ka bai Falalu, Ummu Falalu fa. Ka ce in an kashe ka a baiwa na kaza wa na kaza, ice ba wanda ya sani, ce Allah ya sani, Muhammad ya sani. Haka yake a masa. Ka gani? To da Allah ka ji ba. Ka gani? Amma annabi ne yake musu afuwa. Na'am. Ya isa? Ni an yayyanka yaƙi.
Allah ƙara lafiya.
Eh, ba za a ƙara zafi ba sai sati mai zuwa.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
To saboda za a ji mu'ujizozin da annabi ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙafa ta fita, hannu ya fita yana lage-lage. Sa'ad bin Amru hannunsa Ikirma ɗan Abajal a wannan yaƙin ya fizge shi. Fata ce take jale-jale ya sa hannun a baki haka yake yaƙi da hannu ɗaya, da hannu ya sulle kawai sai ya take ya tsinke ya ba hannun a nan.
La ilaha illallah.
Annabi ya hango hannun a can, annabi ya haka da hannu kawai sai tura hannunsa. Yana rumfar hannun ya rinka tafiya, ya rinka tafiya. Can sai suka kafirai suka hango hannun annabi, wai sai suka rinka kai masa ara.
La ilaha La ilaha illallah.
Hannunsu baya kaiwa, haka kawai suke yi hannun ya da baya. Annabi je ɗauko wannan hannun.
Allahu akbar.
To shine headline ɗin abu.
La ilaha illallah.
Eh, a gane.
Sai sati mai zuwa.
Eh, yawa.
Sati mai zuwa insha Allah.
To haka idan Qatadat, Abu Qatada da kaji ana faɗa, idansa aka tsinke musu.
Allah ya saka.
Ita buɗe a cikin yashi. Yashi fa, ka san yashi. Idan idanuwan guda biyu nan jini yana kwaranya yana lalube haka, annabi kan ya ce iyo dama. Ya dama, annabi mika hannu ya riko shi ya ce ka hannayen ka idanuwan i bushe su haka, i karkaɗe su. Annabi ya ce tsaya tsaya ina zuwa. Annabi dai haka da ɗan idan ya ɗan goga shi a leɓensa ya ce matso, da ya manna wannan ya manna wannan i girgiza ce buɗe, ya ce wallahi sun buɗe, ya ce to to za ka ji mu'ujizozin da annabi ya a cikin wannan yaƙi na Badar Kubra. Ai kaga to mu da Allah ya ba mu wannan annabi, ba dole mu so shi mu riƙe shi ba, mu rinka karanta abubuwan da Allah ya bashi. Ko ba haka ba? Allah ya ƙara mana ƙauna annabi, Allah ka bar mu da manzo Allah, Allah ka sa mun dace. Yawwa, a ƙarshe wani mutum ya tambaye ni, ya gani wannan malamin ya sa yake cewa na ce ba kyau shafa akan safa. Ka san nan ne maganas. Na ce duk wanne ya shafa akan safa sallarsa ba ta ba.
Allahu akbar.
Ai abin da na faɗa, na ce na gani a Buharin da suke magana ba safa ba ce, na gani a Muslim ba shafa ba ce, na gani a Turmuzi wallahi hufi ne kuma jildin fata ce sama da ƙasa da gefensa. Ni yanda na faɗa na gani a jiki. In ba haka ba ne sai ka fito ka ce a'a ba haka ba ne, kaza da kaza ne, ka gayin sunansa a cikin littattafan da ni na duba, kai ma ka je ka duba, ka ce shafa za a kan safa, safa na ce roba ce ko ba roba ba ce?
Sosai ma ko shi.
To ya za ka yi shafa akan roba? Ko hufi ma sai wanda ya kama ka ɗan ɗan ya riƙe ma ƙafa ɗan sosai, shi ne hufi. In ya sakwab sakwab ba zai shafa ba. In ya zama marbuɗun wanda kana tafiya ya ɗan tsage ko yaya, in dai iska za ta shiga ba zai shafa ba. To ku ƙyale mutane su yi alwala, in suna da hufi su sa, in ba su da yi kenan. An gane. Kuma mutane sukan ɗauki takalmi kawai sai su rinka sallah da shi. Da hufi ake. In kuma takalmi za ka yi sallah da zama sabo ne kuma inda ka tako ba najasa. Yanzu ko ina za ka je?
Da Allah baka taka najasa ba.
Ah,
To kaga mutane sai rinka kawai ibada abin ibada, a rinka sa mutane ragwanci da sokarci. Wai mutum wai da takalmi ne je kawai sallah, wai saboda to me wannan?
gaskiya ne.
Ni wallahi han mamaki abin yake bani.
Gaskiya ne.
Sabon manzo Allah ga yanda suka yi, ni na yadda hufi kai sallah da shi, da shi sabon annabi suke. Kuma takalmin in sabo ne fil kasa shi ko sinki ne za ka iya sallah da abunka, amma ina ka tako daga ina zuwa ina?
Na'am.
Ni na yadda da wannan, an gane ai, tunda na san in dai ba najasa a ƙasan takalmi dan ka sa kai sallah, sallah ka tayi.
Na'am.
To yanzu kuma duk inda za ka taka yaya?
Wallahi kuwa.
Tunda ai mun ga sabon manzo Allah su a wannan lokacin ba ƙazanta ya shi ne. To mu kuma yanzu daga nan kai fita titi ka dawo sai ka tattaka duk kwatar da ake ɗibewa. To kuma ka taka kwata ka zo gaban Allah da ita ka je ka goggoga ma a dardumomin da ake sallah ko tabarmi, wani ya zo shi ma ya goga ka cuce shi. Saboda haka ni ban ce ba a sallah da takalmi ba. Dan ya ce da ni na ce a'a, na ce ana yi da kofi kuma takalmi in sabo ne ko silifa ne in sabo ne fil ka siya ka zo bakin masallaci ka cire shi a nan a leda sai ka sa shiga kai sallah ba mai ce ma da.
Gaskiya ne.
Amma ka tattako najasa ka shigo da shi ko ba a ce ma ko masa ko ƙasa ka taka ka shiga yanzu da ake shimfiɗa, ai kaga baka kyauta mutane ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
In wani bai ma magana ba sai wani ya ce kai ya ka tako can ka zo ka tattaka mutane, ko ba haka ba?
Gaskiya ne shi.
Kuma shi Allah ya neman ladabi, ko ba haka ba?
Mm.
Duk abin da za ka sa ka je gaban wani mutum da shi, in dai babba ne ka iya sa ka je gaban Allah da shi, an gane?
Mm. Mm.
Amma in ka san zan sa tabarau in je gaban wancan in cire dan girmansa, to kar ka sa ka je gaban Allah da shi.
Na'am.
In na sa bodilan zan je gaban kowa a duniya, to je gaban Allah ta yi. Amma in ka san akwai wanda kake shakka da ka gani za ka cire wannan bodilan ɗin dan girmama, to kar ka je gaban Allah, shi fi cancanta ka girmama shi.
Na'am.
To mutane da wannan za su rinka la'akari, ko ba haka ba?
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Saka da alheri.
Saboda haka na jaddada ba a shafa akan safa.
Na'am.
Taka.
Wannan ina faɗa ne dan a ƙyale mutane su yi ibada.
Gaskiya ne.
Ma duk wa'annan alazan an bar su kawai da mutum ya wallahi sai haka, wallahi haka suke.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Kuma in ka je ni na ce ba hujjar safa, ba hujjar shafa akan safa. Ni ban ga hujjar ba a hadisi na manzo Allah, ko ba haka ba?
Sallallahu.
Amma za a ce wai sahabbai sun yi waye yayi waye yayi akan huffi ne. In huffi ne annabi ya ce in ka ɗaura shi ma kar ka cire. Ko ban ɗaki ka shiga kai fitsari, in dai gun ba fako ba ne, ba sulba, an san fako ko wanda yake da kwari, kana fitsari na tar tar tar, duk ya jiƙa ma bakin hufin ka nan, kaga ko ba a ce ka gyara ba za ka gyara. To ba sai ka cire ba, sai ka ɗebi ruwa ka yi hufin haka nan ka shafe gun fitsarin, ka shafe gun fitsarin. In kai alwala sai ka shafe shi, ka shafe shi. Na yadda da wannan, annabi ya ce ai hufi, amma ba safa ba.
Ƙara lafiya.
Duk wa'annan littafan da suka faɗa wallahi sai da na duba su daga duk bata ci, ba waccan roba ba ce, ko a zamanance ba za a ɗauki wannan safar a yi shafa da shi ba. Saboda haka magana gaskiya in kai shafa akan safa ba te ba.
Gaske.
In kuma kai sallah ka je ka saki. Ina gaya ma wannan shawara ce na baka ta gaskiya.
Ƙara lafiya.
Ai gaskiya ne ko ba haka ba?
Yaya.
Allah kuma ka tsare mu da bin ra'ayi, Allah ka tsare mu da bin aƙida, Allah ka ban mu akan aƙidar musulunci da ra'ayin musulunci shine kawai kat.